Duniya da manufa a kanta. To su kuma rubabbun malamai cikin malaman Ahlus Sunna wanda ya kamata su zamo a fayyace kwakwalwansu yake, dan me yasa za ku haɗu da shi? Me kuke nema? Ƙuri'a in ce dan a ce ka kai. To sai muka ce, me zai hana ita ƙungiyar ku yi creating mana, ku je ku yi creating ɗin jam'iyya mana. Ahlus Sunna a Najeriya suna da ƙarfin da za su iya fitar da jam'iyya. Wallahi suna da wannan ƙarfin. Saboda haka ku fitar da jam'iyya, mu kuma ba ma ƙungiya, ba za mu yi ƙungiya ba, kuma mun sake ta saki 18. Amma kuma in kuka fitar da jam'iyya aka ce ta Izala ne, za mu zaɓe ku. Ba shi kenan ba? Ku ɗaura shugaban ƙungiya ya zama shugaban ƙasa, sakatare, shugaban majalisar malamai, ku tsayar da su. In kuna nema, za mu zaɓe su ko ba za mu zaɓe su ba? Saboda haka ku yasar da wancan magana. In kun tsaya, ku tsaya takara, ku fito asalin siyasan kawai za ku yi. Ku daina wannan lauje cikin naɗi ɗin. Mu kuma za mu mara muku baya. Idan ba za ku iya ba, ku rashin ɗalibanku. Akwai ɗalibai masu capacity, ilimin boko da addini, ko shugabancin ƙasa za su iya riƙewa. To ku tsayar da su fa. Ƙasan nan ta riga ta kasa kanta tun a 2003, ta gwada cewa malamai za su iya kawo ƙasan nan, za su iya kawowa. Waya ina suke neman ƙuri'an ne? Me yasa duk suka katantange ku ne kan?